Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zagin ne na je min yawa har na kasa daurewa, don ƙarshe cewa ta yi dole in fita in bar mata gidanta in koma wurin matsiyatan iyayena makwaɗaita. Da ni da ke wa ya fi tsiya, Nafisa? Ai yanzu ba sai an bincika wanda ya fi wani talauci ba a nan, don ke mai arzikin ce da baki faɗa ba wallahi. Ko mutum ya shigo gidan ba sai ya tambaya ba, don ku yunwa ya koro da ke da ‘yan uwanki. Kuka samu wurin laɓewa, ki bari ki yi prouding da abin da kika nema da kanki, ba abin da miji na kowa ba. Ba abin miji na kowa ba. Sannan da kike faɗin sai na bar gidan nan, ki tuna ke ba Allah ba ce ba kuma kowa kike ba. Da kin isa ko shigowa ma gidan ban yi ba balle in zauna, kina gani na kuma baki da abin da za ki min. In har kin ga na bar gidan nan sai dai gawata wallahi, amma ba don ke da sharrinki ba. Don kun yi min kaɗan da ke da duk wani abin da kike taƙama a gidan. Ƙarya kike, ke ma kin san na fi ƙarfinki wallahi, don ban ga abin da zan tsaya ma faɗa ba a nan. Na ce balle ni da ban ga abin da zan ma kishi ba nan. Illiterate ɗin banza da ke sai shegen bakin ƙarya da cika baki. Ganin fitar na so yayi yawa ne ya sa shi dakatar da mu da tsayawa tare da faɗin ya isa haka nan. Ban kira ku nan ba don ku yi min fitina ba. Na kira ku ne don in ja muku kunne. Bayan haka zan yi tafiya gobe zuwa gida. Ban san in dawo in samu kun yi wani fitina a tsakani. Idan hakan ya faru na yi bincike ko wace ce mai laifi zan hukunta ta wallahi. Ya sa hannu a aljihun shi ya ciro kuɗi ya aza a saman tebul ɗin gaban shi. Ya juya gurinta yana faɗin ɗauki guda. Ɗauki guda. Wani kallo ta mishi tare da watsa ma kuɗin harara tana faɗin kuɗin ma da zaka ban sai a gabanta zaka bani kuma daidai da nata ko me? Ya ce i, na yi hakan ne don fita daga zargin ku na mata. Ya ƙirgo wani ya miƙa mata tare da faɗin wannan 10,000 ne, ki yi wa Ihsan lalura da shi kafin in dawo. Yana faɗin haka ya miƙe ya fara tafiya, ya juyo yana faɗin shikenan kuna iya tafiya. Ban gane muna iya tafiya ba, sauran jama'ar yaya kake son in yi da su? Wannan matsalar ki ne. Ya ce yana tafiya cikin ɗaga murya. Bayan na kwashi kuɗin na miƙe nake faɗin mun gode, Allah ya amfana, Allah ya ƙara arziki. Nan na barta tana ta masifa wai bai mata kara ba. ‘Yar shi kawai ya sani, ita ɗayar fa da bai mata ba, sai yanzu ne da aka hure mishi kunne zai ce bai ma sauran lalura ba sai ita ta yi musu kome. Ni kam sai a lokacin ma nake sanin ɗayar yarinyar mai tsiwar ba yarinyar shi ba ce dama. Abun na ɗaure min kai, ina mamakin lokacin da suka haifi ‘yar da ta kai haka girma. Nafisa ji take kamar ta mayar mai da kuɗin shi, gashi kuma tana buƙatar kuɗi a hannunta da za ta yi sabon lalura. Ita ta yi girki ranar da haka sai da ta saka shi a ɗaki ta lallashe shi ya ƙara musu ta lallashe shi ya ƙara musu wani abu. Washe gari tun da safe suka bar garin zuwa Kedi don yana son zuwa Kano ya dawo Kaduna a ranar. Shi ne dalilin yin sammakon su. Wannan karan ni kaɗai ce a gidan tunda na dawo school ban fita ko da falo ba, ina fat ɗina. Yau kallo na kunna ina yi tunda ba wani girki zan yi ba ranar. Idan baya fat ɗina bana wahal da kaina gurin girki, sai dai in samu ɗan snacks in ci in kwanta. Jin an turo ƙofar ɗakin na na kalli ƙofa, Ihsan ce ta shigo da kanta. Kanta a tsefe ba kitso ta shigo wurina, na ce a Ihsan ke ce? Ta zo har gurina da surutunta irin na yara. Faɗi wannan faɗi wofi, muna hira yarinyar na ɗan ɗebe min kewa har ta yi bacci a ɗakin. Kwance a jikina. A hankali na yi dabarar kama kanta ina mata kitso kalabanai mata manya irin na yara. Dan bata kwaso uwarta ba, ubanta ta fi ɗaukowa sosai a halitta. Kalabar ya yi mata kyau, na miƙe na ɗauko man kitso a ɗakina da ‘yan ribbons na kama mata kan. Har lokacin bata farka daga baccin da take yi ba. Ashe suna can suna neman yarinyar a falo. Ɗakuna har wajen gidan ba su ganta ba. Hankalinsu ya tashi sosai har suka buga wa uwar waya ta baro inda take zuwa gida hankali tashe. Tun a hanya ta kira AA tana faɗa mishi ɓatan yarinyar, shi ma hankalin shi ya tashi sosai. Sai faman buge-bugen waya yake a duba yarinyar wurare da dama. Yusuf da ya ga yadda take firgice gashi suna garin Kano yamma ya musu ba su gama abin da ya kai su garin ba. Shi ma ya shiga damuwar ɓatan yarinyar sosai. Yusuf ɗin ne ya ce Khadija ko ta san abin da ake ciki a gidan? Na ji bata bugo maka waya ba, sai lokacin ya tuna ya kira layina. Hankali a tashe yana faɗin kina ina ne? Na ce ina gida. Ya ce baki ji Ihsan ta ɓace ba?
Biki ji Ihsan ta ɓace ba ne baki bugo min ba? Na ce kamar yaya ta ɓace, ga Ihsan a gurina ta yi barci. Tun 4 muke ɗakin nan da ita fa. A jiya zuciya na ji ya sauke ya ja tsaki yana faɗin ka ji fa. A ce tana part ɗin Dida tana barci tun ƙarfe 4, mahaukatan banza ba su duba ba sun ce sun duba ko ina a gidan kuma. Kiran uwar yayi yana faɗa mata yarinya na nan gurina tana barci su je su ɗauke ta. Ta ce me? Uban wa ya ce ta ɗaukar min yarinya idan ta yi mata wani sharrin fa? Wani irin magana kike faɗa Nafisa? Sharrin me za ta yi mata kuma Didar fa? Na ce maki ta gidana fa. Tsaki ta ja ta kashe wayar tana isa ta gidan fat ɗina ta yau da ba sallama ta banko ƙofar ɗakin. Idonta a kan yarinyar da ke bacci saman kujera. Direct wurin yarinyar ta nufa ta ɗago ta tare da faɗin uban wa ya ce ki ɗauko min ɗiyata? Wani sharri kika kawo ta nan ki mata? ‘Yar baƙin ciki, ‘yar tawa guda ɗaya da Allah ya bani ita ma neman ta kike da sharri ko me? Idan haihuwa banza ne ki haifi naki mana ki dinga kallo idan kina son yara a ɗakin ki. Daga yau kada ki sake taɓa min yarinya a gidan nan. Idan ba haka ba ranki zai ɓaci. Kin aza haka ake samun haihuwa a ruwa ko me? Ke da haihuwa ai sai dai ki kalla in kin ce naci kika iyawa. Ban iya mata magana ba sai kallonta da nake yi ina mamakin wannan haukar nata. Na ɗauko yarinya da ƙarfi. Tana ta dube-dube a jiki kamar mai neman wani abu har ta kai ƙofa fita da yarinya a saɓale a saman kafaɗarta. Ta jiyo tana faɗin kuma bari ki ji. Idan wani abu ya sami ‘yata nan da sati ɗaya wallahi sai mun shiga kotu da ke. Ba ki da hankali na ce mata. Kina tunanin kowa ma irin ki ne muguwa? Ke kika san wannan zancen ni ban san shi ba. ‘Yarki ta kawo kanta inda nake ba ni na ɗauko ta ba. Kuma ko gobe ta zo wurina ba zan kore ta ba don ni ba mahaukaciya ba ce irin ki. Ki je ki mutu ranar dan ta zo wurin Ki je ki mutu ranar dan ta zo wurin maƙiyarki. Dan Allah fice min da haukarki na banza mara dalili. Ki sa ido ki gani idan na shiga harkar ‘yarki in dai ba ita ta zo inda nake ba. Ta ce za ki gane ba ki da wayo duk ranar da wani abu ya sami ‘yata. Wa ma ya sani ko sace ta kika niyyar yi. Allah ya tona miki asiri kika fito da ita. Har ta fita mamakin kishi irin na Nafisa mai kama da kishin hauka nake yi. Yanzu meye na yarinyar nan a cikin kishinmu? Ba fa ni na ɗauko ta ba ita ce ta kawo kanta inda nake. Idona na lumshe maganganunta suna min zafi a raina na ce ya Allah kana gani kuma kana ji Allah ka yi min mafita akan wannan aure. Bayan sun dawo daga Kano Yusuf ne ya ɗauke da kaya niƙi-niƙi zai shiga gida da shi ya bi shi da kallo. Tare da faɗin wannan kayan kuma haka daga ina suke? Yusuf ɗin ya ce da shi saƙo ne aka bani in zo ma mutanen gidan da shi. Bin shi ya sake yi da kallo yana mamakin inda kayan suka fito. Sai dai bai yi magana ba suka shiga. Bayan sun gaisa da Fati ne Yusuf ɗin ya miƙa mata leda tare da faɗin wannan Khadija ce ta ce a zo masa Affan da shi. Wai akwai wani leda a ciki naki ne tana gaida ku. Daga inda take zaune ta ce to ta miƙa hannu tare da karɓar kayan. Tare da an gode. Kallon mamaki ne a fuskar AA ɗin ƙarara sai kuma bai yi magana ba ya basar. Ba wani saƙo ba ne a ciki sai takalman makaranta da school da bags har da littattafai da warmers na makarantar yara masu kyau. Tun a gabansu ta buɗe kayan tana kallo. Murmushin da ta sake a fuskarta ne ya bashi mamaki ta ce to ashe Monday akwai rigima wurin babana sai na yi wa kayan nan shaida. Ta ci gaba da buɗe ɗaya ledar turaruka ne a ciki na jiki humra da na ɗaki masu ƙamshi sosai. Dan ana buɗe su falon ya ɗauki ƙamshi. Allah ya sa a yi amfani da shi AA ya faɗa yana mai taɓe baki tare da komawa saman kujera ya yi balance da kyau. Malam ba fa kai ka sayo su ba balle ka ce wani abu. ‘Yar ƙanwarta ce ta aiko mata da tsaraba ta shafa. Ran Fati a haɗe da sauri. Rai Fati ta haɗe da sauri saboda akwai ta da saurin yin fushi da mutum. Don haka yana faɗin wannan magana ta fuski da shi ba tare da ta yi magana ba. Yaran ne suka dawo daga gidan mahaifan shi suna ganin shi suka ɗan zabura don jin daɗin ganin shi. Ko me suka tuna kuma sai suka ja suka tsaya suna faɗin sannu da zuwa Abba. Kamar yadda ya saba yi da yaran cikin rashin sakewa ya amsa musu. Yusuf ne ya ce a'a Affan an dawo kenan sai suka nufi wurin shi. Idonsu yana kan school bag ɗin da suka gani a gaban uwarsu. Ƙaramin ne ya rarrafa wurin uwar yana tambayar ta cikin kashe murya yana faɗin mama Abba ne ya siyo mana. Cikin muryar ta a yadda take magana kamar an sa ta yin dole ta ce wa yaran antinku ce ta siyo muku har da takalma da kula. Ɗayan yaron ma ya je gurin yana tambayar ta mama wace antinmu ta siyo mana. Yusuf ya ce da yaran mominku amarya abbanku da ta zo wancan karan ta ce a kawo muku. Murna yaran suka shiga yi tare da faɗin mama ita ce ta ce za mu hutu Abuja ko?
Wani tsawa ta daka ma yaran sai da ya gigice ta ce ka raba ni da maganar banza don Allah. Ku magana baya isar ku ne? Kallon ta mijin ya ga yadda ta haɗe fuska ya fahimci fushin maganar da yi take yi har wannan karan za ta sauke a gun yaran. Kallon yaran ya shi ma cikin ɗaure fuska tare da faɗin kai ku kwashi kayan ku ku shige ciki ba na son yawan surutu fa don Allah. Yaran suka shige gwanin ban tausayi tare da ɗaukar kayansu ita bata ɗauki lokaci ba ta miƙe ta mara ma yaran baya. Nuna ta yi ga Yusuf yana faɗin duba don Allah mutum ya zo daga tafiya ko ruwa ba za ta iya bashi ba. Wai matar mutum ce haka tun tasowar mu da safe fa na bugo mata waya amma bai sa mun samu taro a wurinta ba. Yusuf gajeren murmushi kawai ya yi tare da faɗin ina ruwan Fati. Ita dai ba ta taɓa canzawa haka rayuwarta yake sai haƙuri kawai irin hakan. Kai AA ya girgiza tare da faɗin rashin sanin ciwon kai ne yanzu ita Dida ba ga ta can tana haƙuri da halin Nafisa ba. Ta san komai fa amma ba ta taɓa nuna min hakan ba. Ko an yi mata sai dai su yi a gaban idona. Ba ta fita. Ba ta fi ta ƙuruciya ne ba. Ba ta fi ta ƙuruciya ne ba nesa ba kusa ba. Yusuf ya ce ai ba za ka haɗa Fati da Khadija ba. Don yanayinsu ba ɗaya ba ne. Matsalar ita Fati akwai saurin fushi da kowa kuma ba ta da sakewa. Ya karɓe Yusuf ɗin da faɗin naka na ƙasa ne kawai da wulaƙanci ita kowa haka take kamar mai jin warin mutane. Na faɗa shafa turaren za ta yi ko ajiye wa yara su ɓata. Wani irin turare ne ban siyo mata da haka za ta bar shi ba ta yi amfani da shi ba yara su zubar ko wani ya zo ya ɗauka. Ya ƙare maganar cikin jan tsaki yana kiran Affan daga inda yake zaune. Sai ga yaron ya zo da gudun shi ya ce, ka ce ma Laraba ta kawo mana abinci. Yaron ya kalli uban ya ce, Abba Laraba ta yi tafiya ba ta nan da daɗewa. In faɗa maka mama ce ta ce, in faɗa ma mama ne ya ce bar shi ya miƙe ya same ta a ɗaki ya ce da ita. Tana kwance, baki san tana kwance baki ki mana abinci ba ne? Ta ce na sa mana amma ni tun da rana na yi kuma ban ji ka ce a kawo muku ba. Juyawa ya yi inda ya fito ya sami Yusuf zaune yana waya. Ba sai ya tambaya ba ya san bai wuce da Zainab yake waya ba. Kallon shi ya tare da faɗin mu je gurin hajiyar mu mu ci abinci don Allah. Katse wayar Yusuf yana faɗin bata girka ba ne ko me ya ce mu je don Allah. Dan yunwa na so mu ji. Rabona da abinci ka san tun safe. Suna zaune a falon mahaifiyar shi wacce ta gama faɗa da halin Fati ɗin suna cin abinci wayar shi ya ƙara. Ya ɗauka yana dubawa. Namba ta ya gani ya receiving ɗin call ɗin tare da faɗin salam. Na ce wa alaika salam an wuni lafiya ya hanya. Ya amsa da faɗin alhamdulillah. Na ce ya su mama da sauran mutanen gidan an same su lafiya ko? Lafiya ya amsa da shi na ce a gaida min da su ya su Affan da baba. Yadda na ji suna kiran yaron da shi ya ce duk suna lafiya. A huta gajiya a gaishe min da Anty Fati don Allah. Dama na kira in ji lafiyarsu ne in maka sai da safe. Ya ce ya gode ya kashe wayar shi. Yana aje wayar hajiyarsu tana faɗin wace ce ya ce Khadija ce wai tana gaida ku. Ɗan murmusawa ta yi tana mai jin daɗi har cikin ranta. Khadija muna gama waya da shi na gyara kwanciya. Dama a kwance nake don har na kashe wuta. Tun ƙarfe 6:30 na rufe ƙofar fat ɗina. Fruit kawai na sha sai na ji na ƙoshi a lokacin sallah ne na watsa ma jikina ruwa. Na haye gadona shine na kira shi. Tofe jikina ne da addu'ar neman tsari a wurin Allah na gama na tofa a hannuna tare da shafa hannayena a jikina. Na gyara kwanciyata. Allah ya sa washe gari ban shiga school ba haka ya sa na sha barci na da safe. Ban ko tashi na nema ma cikina abin da zan ci ba. Sai da yunwa ya dame ni cikin barcin nawa na miƙe na shiga bathroom na yi brush tare da kewayawa na fito na faɗa kicin. Simple abinci na haɗa na fito falo da shi na zauna ina ci. Na bar wayata a ƙuryar ɗaki ashe ya yi min har three missed call ina falon ban sani ba. Sai da na gama na shigo in yi wanka ne na ga kiran nashi. Ɗiba lokaci ne na ga rana ya yi tunani na yana ganawa da iyayen shi a daidai wannan lokacin. Nafisa tana zaune a falon gidan tare da 'yan uwanta faɗa take musu akan sun ƙi ƙoƙari su kama wani namiji daga irin mazajen birni nan da suke zuwa wurin AA ita ma ta samu ta huta da nauyinsa haka. Tunda yanzu duk maganar sama ɗaya biyu sai ta kwashe 'yan uwanta ta bar mishi gidan shi tunda ba ta son a zauna lafiya. Duk wanda ya ganta zaune a falon ya san Nafisa na cikin wani yanayi ɗan kwanakin nan. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango matsala a tattare da ita. Wai a cikin ma tana ƙarfin hali kenan tunda tana samun yadda take so a gidan har yanzu.
Sai dai matsalar ta ɗaya shine kuma abin da ke bata mamaki da haushi da takaici, mamakinta da haushinta. Wai ashe dama za ta iya zama da kishiya a gidan nan kwana da kwanaki? Ba ta taɓa zaton ko 'yar yarensu ta shigo gidan za ta ɗauki kwanaki a tare da mijinta ba. Yau ga shi 'yar Najeriya ce ta shigo mata gida, duk kuɗin da ta kashe da irin maganin da take banka ma Samad bai hana wannan shegiyar yarinyar ta zauna mata da miji har su kwana a gado ɗaya da shi ba. Wani irin yawun takaici ta haɗe a maƙoshinta tare da faɗin a fili, lallai ya kamata in nuna ma wannan yarinyar ni ba ta wasa ba ce. Idan tsibbu ta iya ko tsafi za ta nuna mata ƙarya suka iya, don ba ta kai ta iyawa ba, ita ba ta taɓa ɗaukar akwai wata macen ƙasar nan da za ta iya ja da ita ba a zauna lafiya. Wannan tunanin da take yi ne ya sa ta rashin jin ƙarar da wayar take yi. Kiran mijinta ne ya shigo mata a lokacin. Wannan tunanin da shi take kwana da shi take tashi, don ba ta ƙaunar ta buɗe ido ta ga har yanzu yarinyar nan ta yi saura a gidanta. Ta sha alwashin ko ta halin ƙaƙa sai ta ga bayan Khadija a gidan nan, kuma ta kama mijinta a tafin hannunta idan ta gama da Khadija ɗin. Ɗaga kai tai tana kallon ƙofar shiga fat ɗina, ta ji kamar ni take kallo. Ta watsa ma ƙofar nawa harara, ai ko yayi daidai da fitowata daga fat ɗina. Zan tafi wurin gyaran kai da sauran fat ɗin jikina. Don kusan wata ban gyara jikina ba, kaina ya fara min ƙaiƙayi. Don har na sunce kitson, a haka nake ɗaure shi yanzu da ribon. Ni kuma ba gwanar barin kai ba kitso ba ce tare da ni. Sannu fa na ce da ita, ban sani ba ko ta karɓa min sannun da na yi mata ɗin, ni dai na fice ba tare da na ƙara kallon inda take ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.